To masu kallon mu dai, ga dai damben za a taka tsakanin karamar hukumar Zango da Ɓaure. To ga na karamar hukumar Ɓaure nan.
Shi ma ya gaida jama'a, kuma jama'a sun amsa.
To ga dai damben nan.
Yanzu za a taka. Ya ce banda tsola ido, banda kwari, banda shatile kafa, in kuma ka tsallaka layi ko ka fita.
To ga dai damben nan an riga an taka kamar yadda kake kallo. To masu kallon mu, ga dai damben nan a Al'ummar Mu TV take kawo muku wannan wasanni kamar yadda kuke kallo. Gashi nan fa a hukumar Ɓaure, ƙaramar hukumar Ɓaure, ga dai damben nan da Zango. To final ce ake bugawa a wannan gari na Daura. Ga dai damben nan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a ƙarƙashin jagorancin Al'ummar Mu TV. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ayya. A Al'ummar Mu TV ke kawo muku wannan wasanni a garin Daura kamar yadda kuke kallo. La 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 la, na ga wata laya ta yi tsalle fa. Ga dai damben nan fa. Ta. Ga dai damben nan.
Wanda za a yi na mashin, wanda mai girma ciyaman ɗin sanda.
Ayya, shi nan fa. Shi ma ya fara kafa ma hannu. Ga dai damben nan fa. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai. Ga dai damben nan. Ta. Gashi nan dai ana kallo. A ga dai damben nan. Gashi nan. Ga dai damben nan. Eh, ina kallo. Ga dai damben nan. Ta. Gashi nan. Ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai damben nan. Ayya. Ayya, gashi nan dai. Gashi nan dai. Ya kafa shi. Wallahi ya kafa shi, yayi rawa amma bai faɗi ba. Gashi nan dai. A wato a ɓangaren sandan. Ga dai damben nan fa. Ga dai damben nan fa. Gashi nan karamar hukuma. Ga dai damben nan fa. Ga dai damben nan Ɓaure. Gashi nan fa. Shi ma fa yaron ya kai duka fa.
Ana na ana cin kuna makwado.
Ga dai damben nan fa. Masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Allah ka ba mai rabo sa.
Ga dai damben nan fa, an yi minti 2. A ba ruwanka, muna duba a nan.
Alhaji Usman Sale daga birnin Saudiya, ina godiya. Alhaji Usman Sale Birnin Saudiya, ina godiya.
Ga dai damben nan.
Kaji mutumin da ke ƙauna ta yi ce a gaya wa Dimash YouTube a gaida mu.
Saura saƙon 22.
Ni ma ina amsawa Alhaji Usman Sale. Allah sa ko a gana mazo ka kai ni.
Ga dai damben nan.
Imana haka take.
Ga dai damben nan. Gashi nan ana da kuwa.
Ahmadu Kunne amma ya cinye.
Saura saƙon 5, Alaska, saura saƙon 5.
Tukuna makwado.
Alaska ya yi.
Karan hanci fa ko baki akwai point. Turmi na biyu.
To, gashi nan an koma turmi na biyu kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Gashi nan.
Turmi na biyu. Turmi na biyu.
Gashi nan. Ga dai damben nan fa tsakanin Zangon Daura da Ɓaure. Gashi nan dai. Ga dai damben nan fa.
Wallahi Asabar na kai wa Diske duka.
To gashi nan.
Diske yana ɗauke duka Asabar.
Ayya, gashi nan. Gashi nan ya kusa faɗuwa amma bai faɗi ba. Gashi nan. Ga dai damben nan Giske da shida. Gashi nan dai. Ga dai damben nan fa.
La haula fi shatin lahi. Asabar Diske, Asabar Diske, gashi na ana ɗauki ba da.
Ga dai damben nan.
Asabar Diske, la ilaha illallah, haka take anan ne.
Gashi nan dai. Ga dai damben nan.
Asabar Diske, Asabar Diske, haka take.
Ga dai damben nan fa. Gashi nan fa.
Asabar Diske, wallahi ya mutu, ya gaji, ƙarasa, ya gaji, ƙarasa.
Ga dai damben nan fa.
Asabar.
Ga dai damben nan fa.
Allah ma ana cikin mun kwado.
Ga dai damben nan.
Diske, Asabar Diske, Asabar.
Ga dai damben nan fa. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan.
Anan din ne, anan din ne.
Ga dai damben nan fa.
Diske, Asabar Diske, Asabar.
Gaske fa gashi nan dai, ga dai damben nan ana yi. Shikenan.
Ai na ga muku ɗayan arewa, ɗayan arewa ba su yaƙin dambe, ɗayan tsuntuwa ka yaƙin dambe. Wallahi gaba ɗaya ɗayan arewa babu mai yaƙin dambe. Na ga muku ɗayan jama gaba ɗaya Jamus na riga na buga musu ƙofa daga yaran sar manyan su, babu guda mai motsi. Na ga muku ɗayan
Ya dafa. Eh, ya gaji saboda ba ta a tare da shi. Eh. Wai muna mace ne ɗin memarin kenan. Na san yanzu kana ji na sai ya ce sai ya kewaye filin yanzu.
Al'umma rediyo.
To ga dai gobe shi na nan.
Tana nan tana yaɗa ana cikin su. A shirya 'yan wasa, a shirya 'yan wasa. Kuma rage a ɗaura musu a lokaci muna a damben kasuwa da yawa a wannan wuri.
Barka kada yaƙi kai ɗaya ɗaya da maganin mai ƙarfi.
A shirya 'yan wasa, a shirya 'yan wasa. Duk wanda ya Ya ci kofi a cikinsu tsakanin ƙaramar hukumar Zango da ƙaramar hukumar Ƙwairo.
To ga dai lambar nan fa.
Wasa ne na ƙarshe kenan tsakanin ƙaramar hukumar Ɓaure
Da gudunmawa.
Da Zango.
Alu shagon Buhari.
Ga damban nan tsakanin Ma'aru.
Ma'aru farmaki mai kyau.
La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan fa tsakanin Ma'aru shagon Bahari. Ga dai lambar nan da Ma'aru da shi da shagon Bahari. Ga dai lambar nan.
Aiki rage wahala. Ni ne su babu ruwan kai kallo. Ga su nan su biyu cikin larura. Abin babu daɗi, fura da gishiri. Ga damban nan tsakanin Ma'aru.
Ga dai lambar nan.
Da shagon Ma'aru. Allah ka ba mai rabon sa. Rauni targaɗe karaya.
Ga dai lambar nan tsakanin Ma'aru da shi da shagon Bahari.
Na wasanni sarkin maroƙan ɗan Kano, ina gaisuwa. Ana samun yi na fi darekta. Godiya darekta na wasannin al'a.
Farmaki mai kyau. Farmaki mai kyau. Wato ake da'ira ta 19 wato.
Ga dai lambar nan fa.
Wallahi ana ɗauki Abun babu
Shagon Buhari. A kan gari. Shagon Buhari ya yi kujera.
Ma'aru, shagon Ma'aru, Ma'aru,
Shagon Buhari. Shagon Buhari. Wato ana ɗauki ba daɗi.
Yana nan yana Ma'aru, Ma'aru, wallahi.
Shagon Buhari. Shagon Buhari. Shagon Buhari. Ma'aru. Ma'aru.
Ga dai lambar nan fa. Ga dai lambar nan fa. Ayya.
Wato ne. Shagon Buhari. Shagon Buhari. Ana ɗauki ba daɗi. Ana ɗauki ba daɗi wanda shagon Buhari.
Gashi nan ana ɗauke ba daɗi a wannan dambe.
Shagon Buhari. Shagon Buhari sama da ƙasa. Shagon Buhari.
Ah! Lala ya bige shi. Wato ya bige shi a wannan lokaci, an bige wato a shagon Buhari a wannan lokaci.
Ya buge shagon Buhari a daira ta 19.
Eh, ai shi. Bari in ɗauko fitilata. Yawwa, mai bayarwa ya ɗan koma daga can haka. Shi waye? Eh. Shi. Dan buɗe haka kaɗan abokina.
Cikakken sunanka da matsayin.
Ok. Tom, sunana Yusuf Rabi'u Jurdede, wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Mai'adua Local Government, kuma ni ne kwamishina na cigaban matasa da wasanni.
Ranka ya daɗe, duba da yanayin matasa, komai za a ce matasa matasa su ne rayuwar mu na yau da kullum, su ne rayuwar mu yau da kullum. Duba da inda wasan dambe na gargajiya za mu ce ko na matasa ya za mu ce ya ɗan ja baya a garin Katsina, yankin Daura. Kuma yanzu duba da yanayin cewar kana son cigaban matasa, kana son haɓaka wasannin matasa, gashi ka dawo da wannan wasa, me ya ja ra'ayinka akan haka?
To alhamdulillah, gaskiya wannan ba ƙoƙari na ba ne ni kaɗai, ƙoƙari ne na shi Malam Dikko Umar Radda, mai girma gwamnan jihar Katsina.
Wanda kusan abu na farko dai da ya fara yi wa matasa shine da ya ɗauko mu a matsayin mu na matasa ya ce mu zo mu jagoranci harkokin matasa. So wannan ta sa duk abin da yake na ci gaba na matasa da wasanni ba ma wasa da shi. Sannan mai girma Malam Dikko Umar Radda ya ba mu wata dama, wacce wannan damar ita ce ta kuwa ga ta asasa wannan abun. Damar da ya ba mu shine duk abin da zai kawo ci gaban matashi, duk abin da zai kawo haɓaka wasanni na zamani da na gargajiya. So ya ba mu dama 100% ta hanyar ba mu kuɗaɗen da za mu gudanar da wannan abubuwan, ta hanyar ba mu lokacinsa da shawarwarinsa da kuma kusan tare mana komai a hanya ya ga cewa irin wannan abubuwan an zo an yi su cikin kwanciyar hankali da kuma ci gaban matasa insha Allah.
To duba da yanayin komai za mu ce rayuwa ne na matasa na al'umma. Ko da ba iya wa'innan wasannin ba, ta wanne fanni kake ganin za ka ƙara taimakawa matasa ba ta iya ta ɓangaren wasanni ba dai, tunda matashi matasa ne saboda su ne rayuwar mu na yanzu da suke tasowa?
To alhamdulillah, kusan ministan mu aikin mu kenan. Ko kwanan nan mai girma Malam Dikko Umar Radda ya ba da umarnin cewa mu je mu ɗauki data na matasa da muke da su, wato alƙalin na matasan da muke da su a jihar Katsina, wanda suka yi karatu da wanda ba su yi karatu ba. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba za ku ji cewa wani abu ne za a yi na gina rayuwarsu insha Allah. Sannan kuma mai girma Malam Dikko Umar ɗaya daga wannan ministry ta mu kina gani akwai haɗin gwiwa da aka yi da ministry ta tsaro wajen samar da matasa 'yan kishin jiha wanda suka je ana harkar tsaron nan da su, kamar yadda kuka ga an yi kwamishin ɗinsu satukan da suka wuce.
Duba da yanayin cewa wannan wasa na damben matasa za mu iya cewa a nan garin jihar Katsina wanda ya yi karanci, wanda za a iya cewa ba ma sa iya buga da wasu garuruwan. Sanadiyar ku kuma ya sa yanzu wasan ya dawo. Mai ka kalla ko kuma mai ka duba kan hakan ka so ka dawo da wasan?
To gaskiya da muka shigo sai muka tsaya muka kusan kullum maganar da ake yi shine maganar ƙwallo ake yi, maganar abubuwa na zamani. Sai muka ga abubuwa da ake ta yi na gargajiya yanzu an bar su a baya. Wannan abubuwan kuma ba komai ba ne yasa yanzu a da kusan wasu mutane ne daga masu sarauta na gargajiya zuwa mutane a gari suke taruwa su haɗa kuɗi su zo su yi su. To yanzu kuma mutane wasu ana cikin hali. Sai muga me zai sa mu a matsayin mu na wakilan gwamnati ba za mu je mu samu gwamnati ba mu ga ya za a iya taimakawa su masu wannan sana'o'i mu ga an dawo da su. Wannan yasa kika ga mun je mu samu mai girma gwamnati muka ce ga abin da muke so. Mu ce to ba wai na nan Daura zone kawai ba, gaba ɗaya zone su guda uku da muke da su ko ina za a je a yi. Sannan kuma an gama ƙarshe insha Allah za a yi gagarumin wasan gargajiya da zai haɗa da langa, kokowa, dambe, kai har gudun guragu za a yi insha Allah, wanda na gaba ɗaya jihar Katsina. Mai girma gwamna ya tabbatar mana cewa insha Allah mu je mu yi tsare-tsaren da muke da shi mu kawo masa shi, zai funding, zai yi duk abin da ya kamata ya ga wannan abubuwa sun kasance insha Allah.
To mene saƙonka ga matasa za mu ce ko shawara ga matasa?
Yawwa, to saƙona ga matasa shine na farko dai su yi haƙuri. A lokaci ɗaya ba abin da zai zo a rana ɗaya a ce sai an yi shi an gama. Amma kamar yadda kika ga a hankali a hankali, yau mun ɗauko 'yan dambe, gobe za a ɗauko 'yan kokowa, jibi za a ɗauko 'yan masu yin langa, wata rana za a ɗauko, kamar a hankali a hankali ake bi. So ba duk rana ɗaya za a zo a ce kowa sai an masa ba. Saboda haka matasa su tabbatar cewa gwamnati tana tare da su, kuma duk al'amuransu da su ba za su iya yi ba. Mu a matsayin mu na wakilan gwamnati za mu zo mu shiga mu ga mun zama tsani tsakaninsu da gwamnati insha Allah. Kuma za mu riƙe amanar mai girma gwamna, za kuma mu riƙe amanar matasa ta hanyar duk abin da mai girma gwamna ya ce ga abin da ya matasa, insha Allah za mu tsaya mu dage mu ga ya kai wannan matasan insha Allah.
To ranka ya daɗe, wanne kira za ka ga gwamnati cewar ita ma ta ƙara zage dantse domin taimakawa matasa?
To gaskiya alhamdulillah, kira mun riga mun yi kuma gwamnati ta riga ta ansa. Kamar yadda kika gani, wannan ba shi kaɗai ba ne ba, akwai programs bayan shigo mu office mun yi programs sun kai 10 wani abu duka na matasa, kuma duka programs nan 100% gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ce take ɗaukar nauyin su, kuma ba a gama ba, yanzu aka fara, yanzu aka yi kwana 100 a gwamnatin nan. So insha Allah daga nan zuwa wani lokaci zai zo ya zama cewa babu wani ba wata jiha a Najeriya da take kula da haƙƙin matasa da harkokin matasa insha Allah irin jihar Katsina, saboda muna da jajirtaccen gwamna Malam Dikko Umar Radda wanda duk abin da ya ce zai yi ba kawai zai faɗa a baki ba, a sai ya tsaya ya ga an yi implementing, an tabbatar da abin nan ya faru. So wannan shine insha Allah abin da ke da shi. Masha Allah.
Yawa abu da baya.
Kallon mu dai a wannan guri kamar yadda kuke kallo, ga shi kwamishinan wasanni a Alhaji Yusuf Ɗere a wannan lokaci, ga shi nan wanda zai zo ya ba da wannan kyauta ta kofi. Yawa, ɗan yi layi haka a gefe, yawa ɗan yi.
Alaska!
Alaska! Nan su ɗan matsa baya.
Kore tana da point 10.
Sai ina ne? Zango suna da point 4. Tara ne, tara ne.
Zango tana da point 9.
Mai Aduwa suna da point 7.
Mai Aduwa tana da point 7.
Daura suna da point 4.
Daura tana da point 4.
Wai waye waye? Kisa. Wai waye wani
Wai.
Ai boy shine lissafin kisa, ai a ƙarshe ne ya faɗa.
Honorable, za ka gabatar da sunanka da matsayinka.
Assalamu alaikum. Sunana Abba Lawal Fasara, ni ne chairman na ƙungiyar dambe ta Daura Emirates.
Masha Allah, Alhaji Abba Daura, me ya ja hankalinka kuka shirya wannan gagarumar wasar gargajiya?
To alhamdulillah, babban dalilin da yasa muka kirkiro wannan wasa na gargajiya muka kawo shi nan Daura Emirate, don muna so mu rinka promoting ɗin 'yan damben mu. Za ka ga ba su saba fita birane ba, sai dai su rinka kullum dambensa a ƙauye yake. To kuma mun samu kwamishina mai ƙoƙari, mai kulawa. Muka ba shawara, ya ce eh, ya dace da a zo a yi wannan wasa, kuma ya ce a kawo shi emirate ɗin shi. Shine dalilin da ya sa muka kawo wannan wasa haka.
Masha Allah. Gashi kun shirya wannan wasa domin farfaɗo da wasannin gargajiya a Katsina, musamman yankin Daura. Menene ya ja hankalinka ga 'yan kallo?
Yayin kallo? To alhamdulillah, Daura dai duk wanda ya san asalin dambe ya san Daura. Daura ita uwa ce. Duk wanda yake Daura za ga yana da son ra'ayin dambe. Saboda duk inda ake dambe, mu daga nan Lagos ma tafiya muke. To kuma nan da muka janyo shi, kamar nesa sai muka janyo kusa.
To a ƙarshe, menene saƙonka ga mutanen Katsina, musamman 'yan yankin Daura?
To jama'a, sakona ga mutanen Katsina, da farko dai ina godiya tun daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa 'yan majalisu da shi ainihin kwamishina na wasanni. To ina miƙa godiya ta ga dukkan waɗanda suka zo, har ma ku 'yan jarida.